Ku dubi wannan videos, wannan Burkina Faso ne a da da kuma yanzu. Ku duba ku ga titi da Burkina Faso take da shi a da, yadda motoci suke bi. Ku duba yanzu motocin da Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, ya siya. Ku duba titin da aka yi. Ya tura 'yan ƙasansa. Ku duba, ku duba filin jirgi, ku duba asibiti, ku duba asibiti, ku duba asibiti a da, ku duba a yanzu. Ku duba filin jirgi a da, ku duba filin jirgi a yanzu. Ku duba, ku duba yadda ake yin motoci a Burkina Faso, yadda ake ƙera motoci a Burkina Faso. You understand? Na gaya muku, na ce muku idan kuna da ƙasa, kuna da shugaba, ba ku samu ci gaba a shekara 2 zuwa 3 ba, to ba shugaba kuke da shi ba. A'a, wannan ya zo tara dukiya ne. Bari in gaya muku wani abu. Shi wanda ya zo gina ƙasa, wanda ya zo gyara ƙasa, za ka gani a ƙasa. Ibrahim Traore shi ne misali ga kowane shugaba a duniya ko kuma a Afirka. Lokacin da Ibrahim Traore, na gaya muku Ibrahim Traore ya zo shugabanci 2023 ya zo shugabanci. Lokacin da Ibrahim Traore ya hau shugabanci ba komai a ƙasan. In fact, kuɗin shigan ƙasan ma suna samun 2 billion CFA ne, amma yanzu suna samun 20 billion CFA. Kamfanin da ake tona ma'adinai a ƙasan Burkina Faso, ƙasan ma ba su da shi. Ibrahim Traore shi ya sama musu wannan kamfani na mining. Duk kamfanonin ƙasan daga ƙasan Faransa ne, daga Turawa ne. Kamfanonin da ake yin titi a ƙasan Burkina Faso daga Turawa suke. Duka Ibrahim Traore, ana bin bashi kuɗi mai yawa wa Burkina Faso. Bankin Duniya, International Monetary Funds, ana bin ƙasan Burkina Faso. Lokacin da Ibrahim Traore ya zo, me ya yi? Ibrahim Traore da ya zo ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya biya wannan bashi da ake bin ƙasansa duka gaba ɗaya ya biya. Bayan ya biya, sun nemi su bashi wani bashi, ya ce a'a, baya son bashi, baya buƙatan bashi. Kuɗin da suke samun kuɗin shiga 2 billion CFA, sanda ya mai da shi 20 billion CFA. Da ya fara samun wannan kuɗin, me ya yi ƙoƙari ya fara yi? Ya yi ƙoƙari ya ga ya siya kamfanin da yake yin mining, tonon ma'adinai. Ya yi ƙoƙari ya ga ya fara yin titi saboda titin su ba su da kyau. Ya yi ƙoƙari ya je ya tura 'yan ƙasansa, ya tura su through scholarship, scholarship da ake badawa kyauta, ka yi karatu kyauta a ƙasar Rasha. Suka je suka yi karatu a ƙasar Rasha, su zo su koyi ilimin kimiyya da fasaha, ilimin da ake yin inda za ku koyi titi, lambatu. Suka je suka koyo, ya zo siya musu motocin da ake yin lambatu da titi. Suka fara yi da kansu, ya kori Turawa a ƙasan shi. Bayan sun tura, ya ƙara turo wayansu yadda za su koyi yadda ake yin mota, yadda ake yin waya, yadda ake yin mashin, yadda ake yin ƙaramin mota. Ya zo yanzu haka suna ƙera motoci, suna ƙera bindiga, suna ƙera waya a Burkina Faso. To me ake buƙata kuma? Ya yi ƙoƙari ya ga cewa mutanensu ya yi encouraging nasu, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa su yi karatu. Ya ce tun daga matakin nursery school, primary school, secondary school, university, ba za ka biya kuɗi ba. In dai kai ɗan ƙasan Burkina Faso ne, ba za ka biya kuɗi ba. Abin da ya yi kenan. Abin da shi Ibrahim Traore ya yi. 'Yan ƙasan Burkina Faso ba sa biyan kuɗin makaranta. Sannan kuma lokacin da ka je matakin university, kana ƙasan Burkina Faso, za a fara biyan ka wani allowances, wani kuɗi za a dinga biyan ka har ka gama university. Sai ka gama, sai a samu, in ka samu aiki, kafin ka samu aiki a daina biyan ka wannan kuɗin. Sannan kuma ya yi ƙoƙari ya ga cewa asibitocinsu ba su da kyau. In fact, kun ga yadda asibitin yake da na nuna muku. Amma ya yi ƙoƙari ya ga cewa duk wani asibiti ya gyara shi, ya yi modernizing ɗin shi, ya mai da shi na zamani. Duk wani kayayyakin aiki da ake nema wanda za a yi sauƙin samun lafiya da kuma duba mara lafiya, ya siyo shi a ƙasan Burkina Faso. To mene abun more rayuwa da abun taimakon mutane? Ba shine wannan abubuwan ba? Titi, duka akwai shi a ƙasan Burkina Faso. Ya kawo kuma the biggest cement industry, kamfanin yin siminti, babban kamfani wanda yana ɗaya daga cikin babba na Afirka gaba ɗaya, babu ita a Afirka, a ƙasan Burkina Faso Ibrahim Traore ya gina ta. To me ake nema? Gaya min me ake nema banda irin wannan ci gaba? Yanzu abin da Ibrahim Traore ya yi kuma, ya yi ƙoƙari ya ga cewa, ya ce duk wani maganin gargajiya wanda mutanen da suke da maganin gargajiya, ya ce a mai da ita asibiti. Za a fara yin amfani da maganin gargajiya a asibitin ƙasan Burkina Faso.
Ya ce abin da ya sa ba a amfani da maganin gargajiya, Turawa ne suka cusa mana wawan ra'ayi da shiririta a kanmu cewa maganinmu bai da kyau, magani namu na gargajiya bai da kyau. Ya ce kullum ana so a nuna maka cewa naka bai da kai sai nasu, saboda ka ɗauka cewa nasu ne mai kyau, kai naka ba kyau, haka ne kake ƙasƙantar da kanka. Ya ce to duk wani mai sai da maganin gargajiya za a ɗauki magani a kai ta, in kana buƙatar maganin gargajiya za a maka maganin gargajiya a asibiti. Yanzu haka ya yi mai da ita maganin gargajiya, yanzu akwai kowane asibiti a ƙasar Burkina Faso ana amfani da shi. To me ake nema kuma? Wanda Ibrahim Traore bai yi ƙoƙari ya kawo shi ba. Ya yi ƙoƙari. Yanzu abin da Ibrahim Traore ma ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya ƙirƙiro kotu guda biyar a ƙasan, kotu inda za a ringa hukunce-hukunce wanda suka yi laifi. Wannan kotun kawai na masu cin rashawa ne, cin hanci da rashawa. Duk wanda aka kama shi yana cin hanci da rashawa, duk wanda aka kama shi yana cin hanci da rashawa a ƙasar Burkina Faso, za a kai shi wannan kotun guda biyar, kuma za a yanke mishi hukuncin shekara 30 a gidan yari. Kuma ya gina prison guda biyu, prison ɗin kawai na masu cin hanci da rashawa ne aka gina a ƙasar Burkina Faso. Kotu guda biyar, prison guda biyu, kuma za ka yi shekara 30 kana gidan yari. Ya yi warning na ministocinsa, ya ja kunnen ministocinsa cewa kar su kuskura a baka kuɗi ka yi aiki wa mutane, ka je ka ɗauki kuɗin nan ka sa a rumbunka, ka sa a aljihunka ko ka sa a bankinka, za ka yi cin hanci. Idan ya kama ka, ba sani ba sabo, ko da ya san ka ne, in an kama ka doka za ta yi aiki a ƙasanka. To me ake nema ne ka shugabanci? Abin da ake nema a shugabanci shine bayan ka yi aiki wa mutane, sannan ka kawo doka yanda mutane za su bi doka, ƙasan ku yayi kyau. Shine abin da ake buƙata, kuma Ibrahim Traore ya yi. Shi yasa za ga Turawa ba sa son shi, saboda Turawa wannan abin da yake yana tada musu hankali. Kar ka manta ba kai subscribing YouTube channel ɗina ba, yana sama, ka danna subscribing, za ka ga baki, ka danna subscribing. Abin da yasa Turawa suka tsani Ibrahim Traore ba wani abu ba ne fa, saboda yana wayar wa mutanen ƙasar Afirka, saboda ƙasar Afirka su gane cewa suna da dukiya fa. Kowane ƙasa tana da dukiya, za ta iya ciyar da kanta. In fact, idan muna amfani da dukiyarmu ma ba tare da cin hanci da rashawa kamar da sauran ƙasashe suke amfani da dukiyar ƙasa suke sata daga su sai iyalansu ba, da yanzu muna gogayya da masu kuɗin ƙasa, masu kuɗi a duniya. Wayancan ƙasan da muke tunanin cewa suna da kuɗi, saboda su ba sa cin hanci da rashawa ne. Mutum ɗaya baya satan dukiyar mutane miliyan 100. A Najeriya mutum ɗaya yana satan dukiyar mutane miliyan 100. Former CBN governor an same shi da tiriliyan guda 6 ya kawo shi cash, banda kuɗin da aka same shi gidajen da ya gina daban-daban a ƙasashe guda shida, manya-manyan ƙasashe a duniya. Wannan fa cash ya kawo tiriliyan guda 6, aka je aka ɗauko su ya kawo su, banda sauran kuɗaɗen da yake da shi wanda ya sata. Ka gani? Kun ga abin da muke gaya muku? To Ibrahim Traore, abin da yasa Turawa suke tsoron shi ne ayyukan nan da yake wa mutanen ƙasar shi. Ana tunanin cewa kullum suna gaya mana cewa ba a samun ci gaba a demokradiyya, ba a samun ci gaba a demokradiyya, demokradiyya, sorry, kullum ana gaya mana cewa ba a samun ci gaba a mulkin soja, ba a samun ci gaba a mulkin soja. Mulkin soja mulkin kama karya ne, mulki ne wanda mu yi kyaman shi kar mu so shi. An fi samun ci gaba a demokradiyya kamar yadda Turawa suke gaya mana. To da Ibrahim Traore ya zo sai ya canja tunanin, ashe ƙarya ne, an fi samun ci gaba. Kuma mun gani mu a da, mu 'yan Najeriya, an fi samun ci gaba a mulkin soja, amma mulkin demokradiyya ba abin da ake sai cin hanci da rashawa, da kuma kullum aiki ba zai yiwu ba. Kullum kafin a yi aiki sai an je National Assembly, wannan upper chamber da lower chamber sai sun yi signing, kafin nan sai an fi shekara 2 ana magana abu ɗaya. Amma mulkin soja in ya ce a gina kaza, wata ɗaya an gama. So Ibrahim Traore ya wayar da kanmu, mun gane cewa na farko shi wayar da kanmu da ya muna da dukiya a ƙasa. Dukiyarmu, idan mu muke ɗiban dukiyarmu da kanmu, to wallahi mun fi kowa kuɗi a duniya. Ya nuna mana cewa ƙasar Burkina Faso ta samu gold reserve, farfajiyan wuri ta samu wanda ya fi ko'ina gold yawa a duniya, a ƙasar Burkina Faso aka samu. Ƙasar Burkina Faso tana da uranium, tana da mai, kuma yanzu an samu mai wanda take fita da shi ƙasan waje, ƙasar Burkina. To meye ne kuma?
Komai. To wannan aikin da yake so yasa sauran ƙasa ma su yi juyin mulki. Yanzu nake samun labarin ƙasar Murtaniya ma ta yi juyin mulki, ƙasar Botswana ma su ma sun jona.